Asirin ɗan Maɗagwal ya tonu a wani audio da ya fita inda yake gaya wa ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Rikicin ya haɗa su ne da shi da abokin aikinsa wanda aka fi sani da Malam Hudu, ma'ana Mazaji, a kan rabon kuɗi naira miliyan 1. Ga dai kaɗan daga cikin odiyon da ya fita na rigimar Mazaje da shi da abokin aikin nasa ɗan Maɗagwal wanda aka fi sani da Ali Artwork.
Kaga dukanmu muna da matsala.
Matsala me?
Muna da matsala, matsalan kuɗi. Ka gane?
Matsala me?
Wa akwai abubuwan da bai kamata kana yanke hukunci kai kaɗai ba. Saboda ai ana tare. Kuma muna son mu yi rayuwar da za a
A'a, mazaje, to ka kai mu rashin adalci.
A'a, ba wai haka bane. Ai yana
A'a, ni fa ka san kware-kware nake. Kar kai mu rashin adalci, matsala ta kuɗi ta me?
Yanzu
Ina kuɗin da na baka?
Ban da hidima.
250,000.
Ban da hidima. Ina da hidima.
Haka kira mun matsala ka ce wai kana da matsala ta kuɗi.
Yanzu abin da nake, yanzu abin da nake magana.
A gaskiya ba kai mun adalci a nan gurin.
Ba wai ka bari in yi magana mana.
To ina jin Ina jin
Ka gane? Bai kamata a ce ɗan ƙaramin kuɗi matsaya muna magana muna tada hankali a kai ba. Ka gane? Ni ban san kira na fa kawai kai a waya na ce ya aka yi, ka ce an karɓo kuɗi, kuɗin nan ba za a taɓa shi ba. Ka gane?
A tun jiya na gaya muku ai.
A'a, tun jiya fa.
A zato na ai tun jiya na gaya muku na ce ba za a taɓa ba wai kasa su eh.
Tun jiya, ka gane? Tun jiya, tun lokacin da aka yi magana. Ka gane?
Mazaje, tsaya da Allah, ka san me nake so? A'a, ina zuwa da Allah, ina zuwa. Ni ka san harka ta a buɗe take. Mazaje, ba za ka yi wa Naziru Sarkin Waƙa haka ba, tsakani da Allah.
Yanzu abin da nake Ba wai Naziru ba, ka gane?
Tsakani da Allah, bari ka je. A'a.
Bai kamata a ce tsakaninmu.
In kai mun haka Tsaya ka ji, in kai mun haka ba kai mun adalci ba.
A'a, bai kamata a ce tsakaninmu, ka gane, wani ɗan ƙaramin abu tun jiya.
Tsakanin wani ƙaramin abu me aka yi? Mun samu kuɗi a Zamfara na baku, mun samu kuɗi jiya na baka. Tun da ka zo nan gaya mun abinci ka siya ko kuɗin hotel ka biya?
Yanzu abin da nake magana.
Ko mata kake ba kuɗi ne?
Nawa wannan ya bamu?
Wa?
Jiya.
Wa?
Mataimakin gwamna.
Miliyan 1 ne mana.
Abin da nake magana, ka gane?
Yanzu kai muna tafiya a mota, muna tafiya a mota, wa kaji ya kira ni?
Akwai abin da
Ba a cikin security sa bane ba yake kira ni? Har ya turo min da account in tura musu nasu.
To ka duba har tun lokacin
Na ce masa ɗaya, ka san me na gaya masa? Tsaya ka ji.
Tun a lokacin da nake ganin ba ka son kai adalci.
Ce masa ne, tsaya ka ji. Saboda mi saboda mi maintaining kuɗin fa.
Maganar gaskiya ne, ka gane?
Na ce wallahi al'azimu 50,000, ba haka muka yi ba mazaje? Na ce wallahi daga 50,000 ba mu sa muku komai ba.
To yanzu alal misali, ka fahimta, tun jiya, ka fahimta, da aka zo bai kamata a ce
Kuɗi ba, bari ka ji, ɗaya Tsaya ka ji.
bai kamata a ce muhimmanci musamman muhimmanci na a tafiya ka fara tunanin security a kaina ba, bai kamata ba.
Tsaya ka ji. Mazaje, Mazaje.
Ka fahimta? Haka na cewa da a ce an fito da cash ne, security ne ya kamata a raba musu 200,000. Ka gane?
Gaskiya to mazaje, Mun samu matsala da kai.
Wallahi bai kamata ba. Ka gane? Ka gane?
Ka san me matsalar da muka samu da mazaje? Wannan abin da kai mun ba daidai bane ba.
Dan tsaya a
Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan zai iya idan zai iya yi wa Aminu Dumbulin haka, Allah ya kona ni.
Wallahi tallahi, kaga wannan magana, wannan abin da na ma wallahi tallahi daidai.
Aminu Dumbulin yanzu Zamfara fa muka je da shi, gwamna ya bashi miliyan 2.
Ni ba
Tsaya ka ji, da aka ba da miliyan
ba Aminu ya kira ni ba. Ka gane? Ba Aminu ya kira ni.
Na sani, amma ba ka jin gaya ma, ka san me Tsayan gaya ma, let me tell you Let me tell you something, na yi mugun packaging ɗin ka fiye da yadda baka tunani.
Ka gane? In shi ya kira ni. Ka fahimta? Ni wallahi ko Ali bari in san da kai.
Jiya da muka je gurin Gawuna, bari ka jin gaya ma, Gawuna bai ma san da ku muke ba. Mun fara magana da shi ne, na je Gawuna tun before in tafi da ku. Gawuna ya karɓi namba na, direct muke contact da shi. Shi ya haɗa ni da wannan Musan da ya ce ya bada kuɗi. Ina shiga ya ce, "Ali, me ya kawo ka? Ba na ce ka samu Musa ba? Bari in kira shi." Sai na ce mai, "Ai ba ma ni kaɗai ba ne, ka je Musa ya baku kuɗi." Sai na ce, "Ai ba ni kaɗai ba ne, akwai mutane ma da na zo da su, ku ɗan gaggaisa." Kuna shigowa shine na introducing ɗinku, na ce kaza wane wane wane, ya tattambaya. So zuwan farko da ne, wannan zuwan da ka ga na yi, abin da ya ban miliyan 1 ba, na je na mai wannan ɗan short jingle ɗin na tura. So ko na je da ku ko ban je da ku ba, zai iya ba da wannan kuɗin.
To ka Ni abin da ya faru, ka gane, bai kamata ka fahimta wani ɗan ƙaramin kuɗi ya lalata alaƙar mu ba, ka gane?
Ka gane ko? Amma bari ka gaya ma, a nan gurin- a nan- Wai Ƙaramin kuɗi me? Yanzu me kake so a yi ma? Kawai in ɗauko kuɗin in fasa kawai in raba kowa ya samu, haka ake yi?
Eh.
A'a.
To ni gaskiya a nan dai ba za mu yi haka da kai ba.
To ba
Kaga da muka yi abun IEFCC muna zuwa aka samu.
Kalla In dai wannan ne Wallahi ba matsala.
Na raba na ba.
Ni ko wallahi ko sisi ba.
Yanzu wannan harkar da na neman mana na Ubasanin nan, idan sun mun maganan ka, Allah ya kona ni, amma ban haɗa ka da suna baka lamba su ba.
Ali, ka gane? Ka gane, ni ba na son abin da zai haɗa ni da kai, ka gane? Tsakanina da kai mutunci ne, ka gane?
See you. Dumbulin barkajin gaya ma, in ya ɗauke ka kuka tafi tafiya da shi, baka isa ma ka je ka ce wai ka zo wai ka
Bai kamata a ce, ka fahimta, yanda muke ganin su ake cewa su wane kafi kowa cewa wane da su wane su wane
A to je ka wa'ancan siman adalcin da ni ban yi maka shi ba. Je ka mazaje.
Ali.
A'a, wallahi azimin bakiya, na rantse ma da girman Allah, kaf industry inda wanda zai wasu mazaje adalcin da ne musu, kada Allah ya samu fita daga nan lafiya. Naziru Sarkin Waƙa fa 50,000 yawan fa muka je fa kamfen ɗin shugaban ƙasa. Shi da ma muke ganin wai yana da adalci. 50,000 aka ban, in ba haka ba, in ba sai in kira shi yanzu ba, Allah ya kona ni. Nawa ya ban? Amma na je na tayar mai da hankali, miliyan 25 a gaban mu aka ce an ba da miliyan 25 ɗin nan.
Amma mutane nawa ne? Ai mutane na da
Kamar ya mutane nawa ne? Ni me yasa ba za a duba kima ta ai mun wani abu da ya baka ba?
In dai magana ne, ni na bar magana.
Amma ya za a yi yanzu? Barka jin gaya ma inda za ka gane.
Bai kamata a ce haba haba Ali.
Yanzu yanzu tsaya ka jin gaya ma, kaga abin nan na EFCC ɗin nan da muka yi.
Haba. Ba mu buɗe baki mu yi magana ba.
Tsaya ka jin gaya ma, abin nan na EFCC fa, inda na so fa ba za ka san abin nan ba, zan je in karɓi kuɗi in yi waye waye.
Wallahi in ma ban sani ba, ni ba ruwana, ni kuɗi bai dame ni ba, ka gane?
A'a, to yanzu me na ce ma?
Ni alaƙa nake so, ka fahimta?
A'a.
Ka fahimta, ba ka ice kai ba za a faɗi ma gaskiya ba.
To wai yanzu cewa ne ba zan baka kuɗi ba ne?
In za ka bani kuɗi, ba ni yanzu.
A ni ba zan ba da kuɗi yanzu.
To shikenan, ya wuce kamar riƙe
Wallahi ba wanda zan ba naira ɗaya, wallahi ba zan bayar ba.
To kamar riƙe, ni ba na buƙata.
Sai mun zo mun yi aiki, mun yi cost.
Ni in dai da maganar kuɗi ne, ya fahimta?
Na ga abin da muka kashe.
Shi in ka duba ba duk ga kaunan ana waya cewa yi ga Ali da mazaje ka ba su miliyan 1, ka fahimta? Kowa ya ji wannan magana. Ta ya za a yi a ce na san yadda, wallahi azim, in kuɗin nan tana hannun Ali, in dai da gaske ne, tura wa Datti Bayya ya ajiye kuɗin. Wallahi in ta kai sati a account ɗinka, Allah ya tsine mu. Ka gane? Wallahi ba ta kai sati ba. Maganar gaskiya ne. In kuma gaskiya ne, a tura ma wannan Bayya